إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi da muka taru a wannan masallaci mai albarka, a wannan wato masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajibinmu ne, ibada ce kuma a kanmu, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama harshenmu ya saba da'iman da yabo gare shi, domin ni'imomi farkonsu da ƙarshensu duka na Allah ne. Cikin ni'imomin nan nasa ya yarje mana mu sake dawowa a cikin rayayyun da ya zaɓa, mu sake haɗuwa a wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, wanda yau shine muka shiga wato farkonsa, ranar Asabar 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1435 ta hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 28 ga watan 6 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Lalle mu gode wa Allah. Shekara, kamar yadda muka sani, shekara Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ita, ba kamar da Bahaushe ke cewa Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu ko? To Allah ya kawo mu shekaran ma Allah ya sake kawo ta, domin shine mai kawo komai. Kamar jiya muka rabu da irin wannan zama, amma Allah maɗauki ya sake dawo da mu cikin rayayyu masu lafiya da suka sake samun wannan ni'ima ta samun kansu a wannan wata mai alfarma. Roƙon da za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah ya samu dace da abin da yake ya yarda da shi, shine addininsa, kuma bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wajibi mu sani cewa azumin watan Ramadan makaranta ce, makaranta da ɗan adam musulmi wanda ya yarda da Allah, Allah a matsayin Ubangiji, Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, ya kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo na Allah, ya yadda da cewa azumtar watan Ramadan wajibi ne a kansa, farilla ce, ɗaya ne daga cikin rukunai guda biyar na addinin Musulunci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar dai gama a Ƙur'ani, ya ɗora mana ne domin mu samu taƙawa. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Don ku samu taƙawa, kamar da aka wajabta wa waɗanda suka zo gabanin ku, haka aka wajabta muku azumi domin ku sami tsoron Allah, ku sa makari da zai tsare ku daga azabar Allah. To wajibinmu mu yi alfahari mu kuma yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu cikin masu azumtar wannan wata. Allah sa mu kai ga ƙarshensa cikin lafiya da aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Babba abin da fi komai ni'ima kuma mu zama cikin masu imani da tabbata akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata ya zo mana bana da ɗan cece kuce, duk da dai al'adar mu ce ta sa muke cece kuce ɗin. In ba don haka ba, a tsarin Musulunci abin da ya auku bana na a ba da sanarwar ba a ga wata ba sannan a zo a ba da sanarwar an gani, ba wani bakon abu ba ne ga duk mutumin da yake ya san addinin Musulunci a ilmance, ba a zuciyance ba, ba a jahilce ba, ba kawai ganin yadda aka saba yi ba. Musulunci kullum lamarinsa yana da alaƙa ne da ilimi. Yaya ake kaza? Ka je kai karatu, kaga yadda malamai suka bayyana yadda ake kowane lamari a cikin Musulunci.
Labari ya samu da farko cewa musamman a nan gari, nan garin Birnin Kudu, adadi mai yawa sun ga wannan wata, kuma ya tabbata ba ƙarya ba ne, ba tuhuma ba. Kuma an sanar da waɗanda ya dace a sanar da su, shugabannin al'ummar musulmi. A karan farko, saboda an makara, saƙon nan bai isa da wuri ba, ya zama ba a ɗauki wannan labari ba. Daga baya da aka samu ta hanyar wasu garuruwan daban, kuma bayan da an ba da sanarwar cewa sai Lahadi za a ɗau azumi, sakamakon nan ya bayyana daga wasu wurare, kuma shugabannin nan suka amince da shaidar da aka bayar, aka sanar, duk da dai cewa dare ya yi a lokacin, lokaci ya ƙure, wasu ma sun yi bacci. Don haka aka wayi gari wasu ma ba su san an ba da waccan sanarwa ba. Wannan duka ba abin rudani ba ne. In kai mai da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce maka an ce kaza, ka bi. Duk abin da ya shafi dama ganin wata, da'iman ina nanata mana wannan maganar, da ganin wata da sallar idi suna da alaƙa ne da abin da shugabanni suka ba da umarni a yi. Ba umarni ne individual kowa ya je ɗauki abin sa yadda ya ga dama ba. Idan shugabannin al'umma suka ce shaida ta tabbata an ga wata a wuri kaza, ko ma ba su gaya maka inda aka gani ba, cewa an umarce ka ka tashi da azumi, to ibadar ka za ta yi daidai in ka bi wannan umarni. In ku kai tawaye, to ka yi tawaye ne ga abin da Allah Maɗaukaki ya ce ai masa da'a, ma'ana ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce ai masa da'a: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Abin da ya shafi azumi, kamar yadda jiya a huɗuba nake bada irin wannan misalin, duk abin da aka ce da shugabanci ake yin sa, to shugabancin nan shi zai karrara maka me za ka yi, sai idan kuskure ne ya bayyana. In kuskure ya bayyana, ba a ba mu umarni mai da a cikin kuskure ko musamman cikin ganganci, abin da ya saba ma addinin Allah da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ba daga Allah. Amma duk abin da yake kai ba ka da naka yaƙinin, to in aka ce maka ga shugabannin musulunci abin da suka ce, to an hutasar da kai, musamman a abin da in aka yi kuskure ba laifinka ba ne, ibadar ka ta yi in an yi kuskure, Allah kuma insha Allah zai karɓa, tunda kai kayi aiki ne da umarnin da Allah ya baka. Da haka mu ɗauki abubuwan nan da Allah da sauƙi. Wasu mutane za ka ga wani da nake gani yana maganganu, duk da ke ba daidai ba ne, duk abin da ka gani ma sai ka ba da labari. Wasu mutane irin maganganun suke ba su da kyau, ko a Facebook ko a wurare haka, mutum ya ambata cewa dan me ake irin wannan wasa da hankali, kaza da kaza da kaza. Wani halkar zalunci yasa wa aka zalunta cikin me maslahar waye in an faɗi a yi wata ibada wadda Allah Maɗaukaki kuma shi ya ɗora mana ga yadda za mu yi ibada nan. Babu wani mai maslaha dan ya ce ka yi abu kaza. In an yi kuskure, ko kuskuren nan aka yi, shi ba laifinsa ba ne, kai ba laifinka ba ne. Duk da yake yana da mas'uliyar ya zauna ya tantance, ya tabbatar da labarin da ya zo masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Lamarin abin da ya shafi azumi da ganin wata ba lamari ne na yaƙini kowanne mutum a matsayinsa na ɗan adam sai ya sami yaƙini ba, babu wannan umarni. Matsala ce ta a yi bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suke kan matakin da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi musu da'a, Allah ma ya ce a yi da'a. Za ka mu kwantar da hankalinmu irin waɗannan abu wanda Allah maɗauki ya sa ya ji wannan sanarwa ya ɗau azumi, shikenan. Wanda bai ji ba ya ci gaba da azumtar wannan wuni saboda alfarmar watan Ramadan. Daga baya kuma saboda kasancewar ya shiga watan Ramadan ba tare da niyya ba, ba a ibada sai da niyya, sai daga baya sai rama wannan da ya rasa. Abu ne mai sauƙi, babu rikici a ciki. Allah maɗauki ya taimake mu, Allah saka wa kowa da alheri. Kuma wannan azumi da muka shiga, Allah sa mu shige shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu daga farkon azumin nan har ƙarshensa, har ma bayansa, mu samu dawwamammen zaman lafiya. Muna kuma fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana haɗin kai da son junanmu da kuma biyayya ga addinin Allah a kowane lokaci na rayuwar nan tamu. Allah sa muna cikin waɗanda Allah zai ‘yantar da su daga cancantar shiga wuta, mu koma cikin waɗanda suka cancanci shiga aljanna. Allah gafarta mana zunubanmu. Allah sa wannan aiki da muke na azumin watan Ramadan Ya zama sababi ne na gyaran zukatanmu. Bayan Ramadan mu zama mutanen kirki, mutane masu gaskiya ƙaulan wa fi'lan, mutane masu gaskiya a dukkan abin da ya shafi imaninsu, mutane masu aminci, mutanen da za a dogara da su, mutanen da za a alfahari da su ran tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su, mutanen da zai zama za su kawo gyara a cikin al'umma a ilmance da ilimi cikin natsuwa, ba mutane masu hayaniya ba, ba masu rudani ba. Halin da muke ciki kuma a wannan ƙasa tamu, da'iman wa abadan mu ɗauke shi a matsayin ibada, mai ta addu'a, mu roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yaye mana mummunan hali da ake ciki na rashin zaman lafiya. Allah kawo mana dawwamamman zaman lafiya da adalci da natsuwa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma sa musulunci ya ɗaukaka. Duk mai ƙoƙarin ya dankwafe shi da kowane irin tsari da kowace irin dabara, da wadda mu muka sani da wadda ba mu sani ba, muna roƙon Allah maɗauki ya maganinsa tun kafin ma mu san me yake kullawa. Allah subhanahu ta'ala, addinin nan nasa ne, ba namu ba ne. Mu masu biyayya ne ga wannan addini, kuma abin da yake namu a cikin addini shine mu yi biyayyar, mai imani ga Allah da Allah Maɗaukaki, mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. In muka yi haka, Allah ne zai ba mu zaman lafiya. Sharaɗinsa shine zai kare mu daga makircin abokan gaba, zai kare mu daga ƙulle-ƙullensu, zai kare mu daga komai in mu ɗin muna tare da shi. Amma ba idan ya zama mun juya masa baya, abin da yake so mu yi ba za mu yi ba, abin da ya wajabta mana ba ma so, abin da ya ce mu yi imani da shi ba mu yi ba, to ya za a iya bar mu a ce mun iya mana abin da muke so? Shi fa abin da yake so mun ƙi, ba ma da'a gare shi, saɓan Allah shine adamu a kullum. To ya za a yi bar mu mu samu zaman lafiya, a ci a ƙoshi, a yi gyatsa, kuma a saɓa masa? Allah maɗauki zai jarrabe mu saboda halin da muka ɗauka. Muna kuma fata ko da ba mu ne gaba ɗaya mu muka yi ba, wasu daga cikinmu ne suka yi, to Allah gafartawa wanda ya yi laifi laifinsa, Allah mai da mu kan hanya baki ɗaya, Allah kuma ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Darussan mu na tafsiri insha Allah, kamar da za mu fara a yau ɗin nan, da mukan fara kafin Ramadan kwana ko ɗaya ko biyu, to cikin ikon Allah Allah ya kaddara mana cewa wannan karan a ranar Asabar ɗin nan muka tsara za mu fara, sawa'un ta zama 1 ga Ramadan ko ba ta zama ba. To alhamdulillah, ta zama ita ce 1 ga watan Ramadan. Muna fata Allah subhanahu ta'ala kuma ya sa albarka a dukkan abin da za mu karanta. Waɗanda suke tallafawa wannan aiki da ake gudanar da shi na faɗakar da al'umma, musamman ta hanyar wannan tafsirai, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alheri. Da waɗanda suke ɗaukar nauyin tattara shi, musamman 'yan kwamitin da suke haɗa wannan karatuttuka, su ta yawon kaiwa inda ake yaɗawa, Allah subhanahu ta'ala ya yaɗa alheri a zukatansu, Allah kuma ya tabbatar da bukatunsu na alheri, Allah biya musu, Allah kuma ya taimake su da su da waɗanda suke ɗaukar nauyi ɗin, da kuma shugabanninmu da da'iman suke tallafawa aikin alheri, shugabanninmu na wannan jiha ta Jigawa da sarakunanmu, musamman mai martaba Sarkin Dutse, irin alherin da yake gudanarwa na yada addinin Musulunci, da dukkan dai shugabannin al'ummar musulmi. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya haɗa zukatanmu baki ɗaya ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A masu ɗaukar nauyin karatukan nan kamar da aka ambata, ko a rediyo ko a gidan talabijin, a wurare daban-daban, da waɗanda suke taimakawa wa 'yan kwamitin nan su samu kuɗin motar da za su yi ta yawo, a duka dai wannan muna ambato ne don shajja'a su da kuma ƙarfafa musu gwiwa, ba wai don lalle ne sai mun faɗa kowa ya ji ba. Su sun yi ne domin Allah. In ba a faɗa ba ma, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su ladan su insha Allah. To amma ƙarfin gwiwa ne ka ambata wa wanda ya aikin alheri cewa yana yi, cewa ka san ane maka. Allah subhanahu wa ta'ala muke fata kuma ya ba su sakamako mafi alheri a nan duniya da kuma lahira. A darasin da muka yi na ƙarshe a shekarar da ta gabata, za mu tashi ne yau a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Inda ba ku manta ba ko? Ina fata kun sa alama, wato aya ta 200.
153 daidai a cikin Suratul Baqara. Wannan zai zama darasinmu na shekara ta biyar kenan. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, ba don komai ba saboda kasancewar littafi ne muke bi, littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Shi kuma tunda littafi ne yana bayyana abubuwa, ya bayyana kalmomi da ma'anoninsu da jumlar ma'ana ko ma'ana ta jumla ta ayoyi da kuma manufofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani. Kuma alhamdulillahi na samu bayanai masu kyau masu ƙarfafa gwiwa daga 'yan uwa da dama cewa ana amfana, ana fa'idanta, kuma ana fahimtar wannan littafi. Wannan kuma shine babban abin da muke so. Kuma dai ko ba komai ibada ce muke yi, muna fata Allah maɗauki ya ba mu lada akan abin da muka yi masa na bauta. Don haka za mu fara da wannan ayoyi yau. Allah subhanahu ta'ala yana cewa: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Wannan ayoyi kamar da muka ji su, subhanahu wa ta'ala a ciki yana ishara zuwa ga abin da ya ambata a ƙarshen ayar da ta gabata, inda yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa innaka laminal mursalin, kuma lalle kai kana cikin manzanni. Wannan shine dama ƙarshen abin da muka karanta a shekarar da ta gabata, muka tsaya a kansa. To isharatan zuwa ga wannan, Allah subhanahu ta'ala sai ce tilkar rusulu, waɗancan su ne manzanni, ko waɗancan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashe. Minhum man kallama Allah, a cikinsu, daga cikinsu akwai wanda Allah ya yi masa magana. Wa rafa'a ba'dahum darajat, ya kuma ɗaukaka, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka sashen su da darajoji. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, kuma mun baiwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun baiwa Annabi Isa dan Maryama hujjoji, sune albayyinat. Wa ayyadnahu, kuma mun karfafe shi, bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki, ko wahayi ko kuma mala'ika Jibril, duk ya zo a tafsirin malamai. Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, Maqtatala alladhina min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su da ba su yaƙi ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan ku hujjoji bayyanannu sun zo musu, walakin ikhtalafu, sai dai sun saba. Faminhum, a cikin su akwai wanda amana, yayi imani, wa minhum man kafar, a cikin su kuma akwai wanda ya kafirce. Walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya so da ba su yaƙi juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana aikata abin da yake nufi, yana aikata abin da ya so ne, so kauni, kamar da za mu zo mu bayani. Malam As-Sa'idi yake cewa yukhbiru ta'ala annahu faddala ba'd ar-rusuli ala ba'd. Allah Maɗaukaki yana ba da labari cewa ya fifita wasu daga cikin manzanni akan wasu, bima khassahum min baini sa'irin nas, saboda abin da yake ɓance su da shi a tsakaninsu da sauran mutane, bi iha'ihi, ta hanyar cewa ya yi musu wahayi, wa irsalihim ila nas, ya kuma aiko su zuwa ga mutane, wa du'a'ihim al-khalqa ila Allah, da kuma da'awar da suke wa halittar Allah su zo ga Allah. Ma'ana su manzannin suna kiran halittar Allah, wato mutum da aljan, su kira su zuwa ga abautawa Allah. Thumma faddala ba'dahum ala ba'd, sannan kuma su a ƙashin kansu su manzannin a tsakaninsu ya fifita sashe akan sashe. Malam, me yake nufi a nan? Allah subhanahu wa ta'ala, in muka lura da yadda ya halicci bayinsa, ya zaɓi wasu manzanni ya fifita su akan waɗanda ba manzanni ba. Wannan shine fifiko na farko. Duk wanda yake annabi ne manzo, to Allah ya fifita shi akan duk wanda ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Babu wani wanda ba annabi ba ne, ba manzo ba da zai fi annabi ko ya fi manzo. Wannan ɓangare guda. Da me aka fifita su? Da wahayi da kuma manzancin nan. Ya yi musu wahayi kuma ya aiko su zuwa ga mutane da aljanu don a ilmantar da waɗannan mutane da aljanu su zo su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan an gama wannan tabbatar da fifikon tsakanin sauran mutane da annabawansu, to a cikin annabawansu kuma su ma ba ajinsu ɗaya ba, wasu sun fi wasu. To wannan shine abin da yake nufi a nan, cewa ya fifita wasu akan wasu da wasu daga cikin darajoji da za mu zo mu ji. Su menene? Sai bima auda'a fihim min al-awsafil hamidati, nan ne ko? Wato ya fifita su da abin da ya ajiye shi a cikinsu, shine ya sanya shi a cikinsu. Auda'a fihim min al-awsafil hamida, na daga siffofi abin godiya, wal af'ali as-sadida, da kuma ayyuka waɗanda suke kan hanya, waɗanda ba su karkace ba, shine as-sadida, abin da kai na daidai, wan naf'il am, da kuma amfani ga magari. Domin zuwan annabawa babu abin da ya kai shi amfani. Idan da a ce ɗan adam za a bashi zaɓin ya zaɓa, a bashi ya yi hargowarsa yadda ya ga dama a duniya, da kuma a aiko masa manzo ya sa shi a hanya, wanne ne mafifici? A aiko masa manzo ya sa shi a hanya, ko da a can zai zama ya tsira daga wata azaba, to wanda a aiko masa manzo, saboda zuwan manzannin nan yana zuwa da fa'idoji, fa'idoji da kuma amfani, amfanin da ya gama gari baki ɗaya. Ba dan annabawa ba da ba mu san akwai Allah ba, ba dan annabawa ba da ba mu san akwai Alƙur'ani ba, ba dan annabawa ba da ba za mu san akwai wuta akwai aljanna ba, ba dan annabawa ba da ba mu san akwai mutanen kirki akwai mutanen banza ba, da yadda dabbobi suke haka za mu zama. Ashe zuwan annabawa ita ce babbar rahamar da ta bambance tsakanin mutum mai hankali da marar hankali, mai magana da marar magana, mutumin kirki da mutumin banza, ɗan wuta da ɗan aljanna, mumini da kafiri. Da babu annabawa da babu waɗannan abubuwa. Don haka ashe fa'ida ce, shine ke nufi da annaf'il am, amfani na gama gari. Sai ce faminhum, a cikinsu, man kallamahu Allah, akwai wanda Allah ya masa magana, ka Musa ibn Imran, kamar Annabi Musa dan Imran, haka nan da manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A khassahu bil kalam, Allah ya keɓanci Annabi Musa da magana. Wa minhum, daga cikin annabawan nan kuma, Man rafa'ahu ala sa'irihim darajatin, akwai wanda Allah ya ɗaga shi darajoji masu yawa sama da sauran mutane, sama da sauran annabawa ma, ka nabiyina, kamar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alladhi ijtama'a fihi min al-fada'il ma tafarraqa fi ghairihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda dukkan abubuwan da Allah ya rarraba wa sauran annabawan, shi kuma sai ya haɗa masa su. Idan an ce annabi wane Allah ya keɓance shi da falala kaza, ko da mu'ujiza kaza, ko da daraja kaza, to waɗannan falalolin da darajojin sai aka tattara su aka baiwa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yake nufi jama'a Allahu fihi ma tafarraqa fi ghairihi. Yawwa, ma'ana Allah ya haɗa masa abin da ya rarraba shi ga sauran annabawa waɗanda ba shi ba. Wa jama'a Allahu lahu min al-manaqibi ma faqa bihi al-awwalin wal akhirin. Kuma annabin mu sallallahu alaihi wasallama Allah ya haɗa masa darajoji da falaloli da matsayoyi iri-iri. Shine manaqib, jam'in manqaba. Manqaba ita ce daraja, matsayi, makana. Allah Maɗaukaki ya haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya da shi ya fifita shi sama da dukkan mutanen farko da na ƙarshe. Can farko in dai ɗan adam ne, to ba a yi ɗan adam ɗin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ba. Kai da wanda ma ba ɗan adam ba, dukkan abin da Allah ya halitta, da mala'iku da aljanu da ɗan adam da kuma sauran halitta mai hankali da marar hankali, babu abin da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja. Hakanan har zuwa tashin alkiyama, su ne al'akhirin ɗin, har zuwa tashin alkiyama duk mutanen ƙarshe ba za a sami wanda ya kai darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Duk girmansa a idan mabiyansa, to ba zai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, kuma mun baiwa Annabi Isa dan Maryama hujjoji masu bayyanawa ƙuru-ƙuru, su ne addallati ala nubuwatihi, waɗanda suke nuni ga annabcinsa. Kafin mu je kan wannan maganar ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam da abin da aka bashi, akwai matsalar da malamai suka tattauna dangane da abin da ya shafi fifiko tsakanin annabawa. Shin annabawa darajar su ɗaya ko ba darajar su ɗaya ba? Na san kowa zai ba da amsa, mun gama karantawa ai gashi a cikin wannan aya. Banda wannan aya, Allah madauki da ma yana gaya mana: walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Wannan ita ma aya ce ta biyu ƙari akan wannan da muka karanta akan fifiko tsakanin annabawa, cewa ba darajar su ɗaya ba. Abin da yasa malamai suke tsayawa a nan su tattauna, akwai wasu hadisai kuma ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ruwaito su, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki ya ambaci kalmomin hani a daina fifita annabawa sashen su akan sashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata daga gare shi yana cewa: la tukhayyiruni ala Musa, kar ku fifita ni ko ku ce wani khairun min Musa. Yana nufin kar ku fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan Annabi Musa. Dalilin me yasa ya faɗi wannan? Sai ce domin mutane yas'aquna, za a yi bushin ƙaho, mutane za su suma su faɗi, sai ya zama za a sake busa ƙaho na biyu, sai ya zama ni ne farkon wanda za a tashe shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce amma in aka tashe ni sai in ga Annabi Musa yana riƙe da ƙawa'imul arshi, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da turakun al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fama adri, ban sani ba, shin saboda shi an masa wancan sa'aƙunsa na farko, sumansa na farko da ya a duniya ɗin nan da ya ce yana son ganin Allah, an gama ɗanɗana masa nasa ne shi yasa shi ba mu ga nasa abun ba, ko kuwa shi aka fara tashi kafin ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce don haka la tukhayyiruni ala Musa. Kun ga wannan hadisin, kun ga ai dole mutum sai ya ce to ya haka, ga wancan, ga wannan ayoyi, ga wannan aya, ga waccan aya ta da muka karanta ta biyu ta suratul Isra'i, ga kuma wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wannan hadisi. A wani hadisin har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tufadilu bainal anbiya ko la tukhayyiru bainal anbiya, kar ku riƙa fifiko tsakanin annaba ku ce wane yafi wane. A wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar da Muslim ya rawaito wannan, cewa la yanbaghi li ahadin an yukhayyirani ala Yunus ibn Matta. Yunus ibn Matta, bai kamata ba, bai dace ba ga wani daga cikin ku a ya riƙa fifita ni akan Annabi Yunus dan Matta. To malamai suka tsaya suka yi duru-duru a wannan guri, me za su ce akan wannan hadisai? Dai ga su sun tabbata ingantattu ne, ayoyi kuma ga su mun karanta a cikin Alkur'ani, Allah maɗauki ya ce annabawa da manzannin nan ba daraja su ɗaya ba. To me za mu ce? Malamai suka kutsa suka ta tattaunawa, suna da wujuhi da suka tattauna a kansu. Wannan ya ce abin da ake nufi iya maganar annabci ake nufi, kar a fifita annabci saboda asalin annabcin duk ɗaya suke, duk annabawa ne. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi waccan kalma ne cewa kar a fifita shi akan Musa ko kar a fifita shi akan Yunusa dan Matta kafin ya san cewa shi ne yafi kowa. Daga baya da ya san shi ne yafi kowa, shikenan sai ya bar abin haka. Maganganu dai suna nan, Ibnu Kathir ya yi nasa, Malam Qurtubi a tafsirinsa shi ma ya yi nasa, kowa da abin da ya fifita. Da yawa daga cikin malamai wasu kai suna cewa abin da ya fi mutum ya fassara wato waɗannan ayoyi da kuma wannan hadisai da zai zama ba za a samu tufka da warwara ba a tsakani, suka ce hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da muka ji yana hani ne a halin alfahari. Idan magana ce ta alfahari tsakanin wani musulmi da wani wanda ba musulmi ba, to an hana mutum ya ce wane ya fi wane, tunda nan alfahari ake so. Amma in min babil ikhbari ne, in a babin labari ne kawai, to ya halatta. Sai a nan aka fassara wannan ayoyin labari ne Allah yake ba mu cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, don haka mu ma mu ɗauke shi a babin labari. Mun fahimci abin? Saboda suna cewa kissar asalin abin da ya jawo wancan maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani bai Yahude ne a kasuwa a Madina ya ɗauki hajarsa ya je ya sayar, sai aka yi masa tayi mummuna, bai ji daɗi ba, sai ya ce la wallazi faddala Musa alal bashar ko sharrafa Musa alal bashar, sai ce na rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan sauran ɗan adam, ba zan yarda da wannan tayin ba. Sai wani musulmi ya ji yana jiyowa daga cikin al'ansar mutanen Madina, yana zuwa kuwa dubi wannan bai hude sai share shi da mari. Kai ka ce ga wani ya fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali manzan Allah sallallahu alaihi yana nan da rai, ka ce ga wani ya fi shi. Shine sai bai Yahudi ya ɗauki ƙara sai gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da wani al'ansari ya mini, na ce kaza ya mare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan me ka mare shi? Sai ce ai gashi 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 ga abin da ya faɗa. To shine ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci, shine ya ce ya kawo wannan hadisi cewa la tukhayyiru bainal anbiya, ku daina fifiko tsakanin annabawa. Dan me za a zo sai an ce wane ya fi wane, wane ya fi wane, me ya kawo zancen? To sai shi yasa malamai suka ce, kamar da Malam Uthaymeen ma wannan ya rajjaha, ce in ana zancen rigima ne ake yi tsakanin mabiya wannan annabi da wannan annabi, to haramun ne ku yi irin wannan, saboda wannan alfahari ne. Mun gano wannan. In ko labari ne ake bayarwa, to Allah ya gaya mana a Qur'ani annabawa da manzanni ba daraja su ɗaya ba, wasu sun fi wasu. Mun fahimci wannan? Yawa, da haka min babil ikhbari Allah ya ba mu labari, manzon mu sallallahu alaihi wasallam sama yake da dukkan annabawa, sama yake da dukkan manzanni, babu wani manzo da ya kai shi. Wannan dai a dunkule ne na faɗa, mun kuka koma littafan tafsiri insha Allah za ku ga matsalar yadda take. In mun samu lokaci kuma akwai cikin fa'idoji za mu ji ƙarin bayanin wasu tare da dalilan da suka zo. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, kuma mun baiwa Annabi Isa albayyinati, hujjoji addallati ala nubuwatihi, waɗanda suke nuni zuwa ga annabcinsa, cewa shi annabi ne, wa annahu Abdullah, kuma cewa shi bawa ne na Allah, wa rasuluhu, kuma manzo ne na Allah, Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kuma kalmar Allah ce shi Annabi Isa, ma'ana Allah ya halicce shi ne da kalmarsa ta kun fayakun, wadda aka sa ta zama ciki a farjin, wato a ko in ce a mahaifar Sayyidatina Maryam, har ta haife shi a matsayin ɗa, ɗanta ba ɗan Allah ba. To wannan wajibi mutum ya imani da wannan dangane da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. In ba ku manta ba, akwai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ambata cewa duk mutumin da ya shaida Allah ilaha illallah, babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah, kuma ya shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah, bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, sannan ya ce wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min, wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun, me ya ce? Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Duk mutumin da ya yarda da wannan abubuwan, to Allah maɗauki zai shigar da shi aljanna duk irin abin da ya aikata. Shine ma'anar ala ma kana min al'amal, ai bi ghaddin nazar an nau'i amalihi. Kowanne irin aiki mutum ya mutu a kansa, in dai ya mutu da wannan imanin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da shi aljanna. To kun ga ashe kenan lalle mutum ya yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya fifita shi akan wasu daga cikin annabawan, amma manzon mu sallallahu alaihi wasallam sama yake da shi, to amma kuma bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, ba Allah ba ne shi, ba kuma dan Allah ba ne. Sannan suke cewa wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Me ake nufi da ruhi? Ai ruhun min al-arwahi allati khalaqaha Allah, ɗaya ne daga cikin rayukan da Allah ya halicce su. Amma wannan min babin girmamawa ne gare shi aka ware shi aka faɗi wannan, saboda abin da Kiristoci suke gani ta irin fahimtar da suka yi na yadda aka halicce shi da uwa babu uba, sai suke dangana wa Allah cewa shine uban. Allah ya kore wannan, sai ke tabbatar da cewa ruhi ne daga cikin ruhin da Allah ya halitta. Wannan dan Allah maɗauki ya jingina abun zuwa ga cewa shi Annabi Isa halitta ne. Inda ɗan Allah ne ko ba zai zama halitta ba, don Allah ba halitta ba ne. Mun fahimci abin? Da haka shine ma'anan ruhun min al-arwahi allati khalaqaha Allah. Sannan sai ke cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun karfafe shi da ruhi, a ruhi na tsarki. Malamai sun tattauna akan wannan ruhi na tsarki. Nan Malam Ibnu Sa'adi shi abin da yake cewa ya ce ai bil imani wal yaqin, mun karfafe shi da imani da yaqini, allazi ayyadahu bihi Allah wa qawwahu, wanda da shi Allah madauki ya karfafe shi, alama amara bihi, akan abin da ko umira bihi, akan abin da aka umarce shi da shi. Wasu malaman kuma sun ce abin da ake nufi da ruhul qudus shine shi kansa wahayi. Wahayi, domin ya zo a Qur'ani, Allah subhanahu ta'ala ya kira Alqur'ani wahayi, ko Allah subhanahu ta'ala ya ambaci cewa wa anzalna ilayka ruhan wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka ne auhayna ilayka, muka yi maka wahayin ruhan min amrina. Ashe wannan wahayin Alqur'ani ruhi ne. Shi yasa malamai suka ce nan abin da ake nufi Alqur'ani tunda an kira shi ruhi, to ashe wahayin da ko ƙarfafa abin da aka ƙarfafa Annabi Isa ma da shi kuma aka kira shi ruhi, to shi ma wahayi ne kamar yadda Alqur'ani yake wahayi. Wasu malaman kuma suka ce abin da ake nufi da ruhul qudus shine mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne, shi yasa ya ambaci cewa wa ayyadnahu, domin in Allah ne ba buƙata a ƙarfafa shi. Kun fahimci wannan abin? Tunda ko ba Allah ba ne, sai aka ce an ƙarfafe shi da wani abun. Wannan abun kuma sawa'un wahayin ne ko kuma Annabi Isa, malamai suka ce kowanne ka fassara daidai ne, babu matsala a nan. An ƙarfafe shi da wahayi, domin da ba a yi masa wahayi ba, in ya zo ya ce yana wani abu, ko yana wato ta da marar lafiya, ko ta da matacce, ko kuma yana warkar da marar lafiya, me za a ce? Sai a ce tsafi yake, kamar da Yahudawa suka tuhume shi. Amma sai Allah ya karfafe shi da ayoyi. Bayan wannan al'ayatul khalqiyya, to kuma ya bashi al'ayatul matluwa, shine al'injil. Kun ga waɗannan ayoyi don su karfafe shi. In kuma muka fassara da mala'ika Jibril, To Allah maɗaukaki ya turo mala'ika Jibril don ya cire masa tsoro, don ya bashi imani, don ya bashi yaƙini a zuciyarsa. Tsoron cewa za a kashe shi a cire masa shi, tsoron Yahudawa da makircinsu a cire masa shi. Wannan ƙarfafar daga mala'ika Jibrilu Allah maɗauki zai turo masa ita. Kun ga ashe kenan bawan Allah ne, mabukaci ne. Don haka ana tabbatarwa ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Wannan ita na cikin hikimar wannan aya cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kamar da malamai suke hangowa. Sannan sai ke cewa har yanzu, waƙila ayyadahu bi Jibril. Yawa, mun karanta, mun faɗi wannan ko? Allah maɗauki ya ƙarfafe shi ne da mala'ika Jibril, yulazimuhu fi ahwalihi, dan ya lazimce shi a dukkan halayen da yake ciki. To sai kuma Allah ya zo da wani zancen dan tabbatar da wasu abubuwa kamar da za mu zo mu ji. Allah sai walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu. Da Allah ya so, da waɗanda suka zo bayan su, isharar nan zuwa gawa ar-rusul, bayan manzannin nan, annabawan nan, da Allah ya so waɗanda suka zo bayan su ɗin da ba su yaƙi da juna ba, da ba su yi saɓani saɓanin da ya haifar da su je su yi yaƙi a tsakaninsu ba. Amma me ya faru? Ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan kuwa hujjoji sun zo musu. Nan malamai sun bayyana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi a nan, tunda ya ce min maqtatala alladhina min ba'dihim, min ba'dihim kamar da muka ambata, ai min ba'dil anbiya'i, da waɗanda suka zo bayan annabawan nan da ba su saba ba. Wannan ya nuna mana ashe a zamanin annabawan ba a samu saɓani ba. Bayan annabawan sun tafi sun ƙare, to ga hujja a tsakanin mutane. Yanzu misali, bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hujja a tsakanin mutane, menene za a yi imani da shi, menene Allah ya hana. To sai mutane suka samu saɓani. Saɓani malamai sun kasa shi kashi biyu dangane da Alƙur'ani. Akwai ikhtilafun fi tanzilihi, akwai kuma ikhtilafun fi ta'wilihi. Al-ikhtilafu fi tanzilihi, saɓani a saukar da Alƙur'ani, wannan ya faru ne tsakanin muminai da kafirai. Muminai sun yarda da an saukar da shi, kafirai ba su yarda da an saukar da shi ba. Wannan shine ikhtilafun fi tanzil. Akwai kuma ikhtilafun fi ta'wil, saɓani a fassarar Alƙur'ani. Wannan ya ce kaza ake nufi, wannan ya ce kaza ake nufi, har a samu saɓani, saɓanin da wani lokacin har yakan kai ga ayyaki. Duk kuma wannan an yi shi. An yi ikhtilafun fi tanzil, an yi ikhtilafun fi ta'wil, duk ya uku. To wannan wanda Allah Maɗaukaki yake nufi a wannan ayar, wanne ake nufi? Malamai suna bayyana cewa nan ikhtilafun fi tanzili ne, tunda ya ce fa minhum man amana wa minhum man kafar. Mun gane wannan? Tunda ya kawo maganar imani da kafirci, to ba ana maganar sabanin ta'awili ba ne tsakanin masu imani da shi, ana magana akan sabanin tanzili ne tsakanin muminai da kafirai. Da fatan mun fahimci wannan. To mu je. Sai ke cewa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu almujibatu lil ijtima'i 'ala al-iman, waɗanda suke wajabta a haɗa kai akan imani. Bayan waɗannan hujjoji da suke wajabta mana mu haɗa kai, mu haɗu dukkan mu akan imani sun zo, sai mutane suka sassaɓa. Walakin ikhtalafu, amma sai suka saba. Fa minhum man amana, a cikin su akwai wanda ya imani, wa minhum man kafara, a cikin su kuma akwai waɗanda suka kafirce. In ana zancen mutane sai aka ce wasu sun yi imani, wasu sun kafirce, kaga nan ana nufin tsakanin muminai da kafirai, ba a nufin muminai da muminai wajen fassarar Alkur'ani. Sai ce fakana mujabu hadha al-ikhtilafi at-tafarruqa wal mu'adata wal muqatilata ko wal muqatalata. Me yake nufi a nan? Nan wani masu littafi ku lura, fakana mujabu, mujab za ku sa ba mujib ba, ismu maf'ul ne ba ismu fa'il ba. Ma'ana sai ya zama mujabu hadha al-ikhtilaf, abin da wannan sabanin ke wajabta aukuwarsa. Kun gane? Kuna bin littafin? Masu littafin nake magana da su. Yawwa, fakana mujabu hadha al-ikhtilaf, abin da wannan saɓani ke wajabtawa, kun ga ismu maf'ul kenan, haka za karanta. Abinda wannan saɓani ke wajabtawa shine at-tafarruqa wal mu'adata wal muqatala, saɓani, rarrabuwar kai da kuma gaba da kuma yaƙi.
Da kafin zuwan hujja duk mutane wasu duk haɗa ake ana shirka, ba a bautar Allah. Allah ya kawo wahayi, sai wasu suka yi imani, wasu ba su yi imani ba. Da aka yi imanin nan, wasu suka yi imani, wasu suka kafirce, sai aka rarraba, wancan tawagar kafirai, wannan tawagar muminai. Kuma sai aka samu gaba a tsakanin juna. Mun fahimci wannan? Sannan kuma aka samu yaƙi, sai yaƙi ya taso. Wannan duka bayan wannan hujjoji sun bayyana. Sai ce wa ma'a hadha, amma duk da haka, falau sha Allahu, da Allah ya so, ba'da hadha al-ikhtilaf, bayan wannan saɓani, maqtatalu, da ba su yaƙin ba, sai a tsaya iya saɓanin, babu yaƙi. Amma Allah ya riga ya so. Fadalla zalika ala anna mashi'at Allah, wannan sai nuna mana akan cewa mashi'ar Allah nafizatun ghalibatun lil asbabi, cewa mashi'ar Allah alkauniyya to nafizatun, zartacciya ce, mai zartuwa ce, ghalibatun lil asbabi, mai rinjayar sababi ce. Malam, me yake nufi ana? Mun san akwai Allah maɗauki yana da mashi'a, yana da nufinsa, abin da yake nufi shi ke aukuwa. Duk abin da bai so shi ba, bai nufi ya auku ba, to ba zai auku ba, domin shi ne sarki, shi ne mai iko, shi ne mai ƙarfi. Babu mai farar da abin da Allah bai so ba a cikin halittar Allah, a cikin sarautarsa. Wannan abin duk mai imani ya san shi. To akwai kuma sabubban da suke sa abubuwa su faru. In an samu sababi, za a samu almusabbab. Mun san abubuwan da mun sha magana a kansu. Akwai asabab, akwai almusabbab, akwai almusabbib. Mun taɓa wannan zancen inda ba ku manta ba. Akwai sababi, shine abin da ke jawo wani abu ya auku, dalili kenan, illa. Akwai kuma abin da ake aukarwa in an samu sababi, ma'ana sakamakon samuwar sababi, abin da ake samu shi ake ce ma musabbab. To akwai kuma almusabbib, ismu fa'il, mai samar da sababi. Mai samar da sababi shine Allah. Allah shi ke halittar sababi ya halicci musabbab. Mun gane wannan? To idan aka samu sababi da Allah ya halicce shi, shi musabbab ɗin sai an samu haɗuwar abubuwa biyu. Mun gane? Ko dai ya zama an samu sababin ta haƙaƙa, sannan kuma musabbib, wato Allah Maɗaukaki, ya aikinsa, mashi'ar Allah kenan. Mun gane? Ko kuma a samu mashi'ar Allah babu sababi, duka ta haifar da musabbab. Ban sani ko kun fahimci abin da ake nufi. Ma'ana duk abin da kaga ya auku, to sai da nufin Allah. Za ka iya samun sababin da yake haifar da a samu wani abu, an samu sababin, amma in Allah bai so ba, ko da sababi, ba za a sami wannan abun ba. Uba da uwa, ko ka ce miji da mata, sababi ne na a haifi ɗa, ko? In an yi aure, ga miji ga mata, an samu sababin samun ɗa. Kun fahimci wannan? Shi ɗan in an same shi, shi ne musabbab, abinda aka sabbaba sakamakon sababi. To amma sababi baya aiki sai da mashi'ar Allah. Za a iya samun sababi amma musabbab bai samu ba saboda babu mashi'a. Amma in mashi'a ta zo, to tana tabbatar da musabbab wa in takhallafa sababu. Kun gane? Ai ba rikici ko? Ma'ana ko da sababin babu shi, in mashi'ar Allah ta zo, to za a iya samun musabbab ko da sababi babu shi. Ma'ana kenan yaro ko saurayi da budurwa za su yi aure, gashi an samu miji an samu mata, za su yi ta hankoro, su yi ta roƙon Allah, ya Allah ka ba mu ɗa, ya Allah ka ba mu ɗa. Abinda ake yi kuma a samu ɗa, suna yi saduwa da juna. To amma in mashi'a ba ta zo ba ta Allah, to shikenan ko da an samu sababi ba za a samu musabbab ba. Shine kawai misalin nake nufi a nan. Yau to abin da yake magana a nan, waɗancan mutane da suka yi yaƙi bayan sun samu saɓani, ai an samu saɓani, to saɓanin shine sababi, musabbab ɗin kuma shine yaƙi. To da Allah kuma bai so ba, da ba a samu yaƙin ba.
Duk da an samu saɓani, shine walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu. Amma sun saba, ma'ana kenan kun ga sababi ya samu. Yawwa, da suka saba, fa minhum man amana wa minhum man kafar. Sai ya sake nana ta ce walau sha Allahu maqtatalu, da ba dan Allah ya so ba, da ba za su yi yaƙin ba. Kaga an samu saɓani, amma da Allah ya so da ba a samu yaƙin ba. Don haka Allah ne ya so aka samu yaƙin bayan an samu saɓani. Ashe saɓani shine sababin da ya aukar da a sami at-tafarruqa wal mu'adata wal muqatala. Kun gane wannan? Wannan shi yasa karanta yadda za mu karanta wannan wuri cewa mujab hadha al-ikhtilaf shine waɗannan abubuwa. Allah sa mun fahimci abu. Na'am. Sai ke cewa fakana mujabu hadha al-ikhtilaf التفرق والمؤاداة والمقاتلة، ومع هذا فلو شاء الله بعد هذا الاختلاف ما اقتتل. وانا من كرنتا سيتي فدل ذلك على أن مشيئة الله نافذة غالبة للأسباب. Nan ne ya tsaye da mu dama. Sai ce wa inna ma tanfa'u al-asbabu ma'a adami mu'aradati al-mashi'ati. Shi ko su sabubba suna amfani ne idan ba su ci karo da mashi'ar Allah ba. In sun ci karo da mashi'ar Allah, to mashi'ar Allah fa tafi ƙarfin komai, sai ta durmushe abu, sai sababi ya faɗi, ba zai aiki ba. Ko don abin nan Allah maɗaukaki ya gaya mana a wurare da yawa cewa komai sai Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba za ku nufi wani abu ba ku so ya auku sai Allah ya so. Ita kanta mashi'ar taku Allah ne ke samar da ita. Kai insha'in a zuciyarka, ka ƙirƙiri bari ka so, kai nufin abu, wa ke haifar maka da shi? Ubangijin da ya haifi zuciyar taka. Ashe kenan mashi'ar ɗan adam dole tabi'a ce ga mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe dole sababi yana amfani idan babu mu'arada, babu karo da juna tsakaninsa da mashi'ar Allah subhanahu wa ta'ala. To muje sai ke cewa fa idza wujidat, to idan aka samu wato ita me yake nufi a nan? Mashi'a. Yawwa, idan aka samu mashi'ar Allah, Allah ya yi nufin abu ya auku, id mahalla kullu sababin, to duk wani sababi kuma sai ya ruguje, sai ya lalace. Kuma me yake nufi a nan wuri? Mu koma mu fassara wannan maganar da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da amfana ɗan adam ko cutar da shi. Hadithin nan dogo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa da a ce dukkan duniya za ta haɗu a wuri guda domin su amfanar da wani mutum da wani abu, in Allah bai so ba, ba za su amfanar da shi ba. To dan shi ake nufi. In Allah ɗin ya so, misali da mutane za su haɗu duk duniya a ce suna son ka, ana samun wannan? Baya yiwuwa. Duk duniya suna son ka, gaba ɗayansu a bayanka suke, suna son su baka wani abu, su amfanar da kai, ko ka samu wani matsayi ko na duniya, ko ka samu wani abu dai na alheri a duniyan nan, su ce sun haɗu, dukkansu ya haɗu za su yi maka abu kaza. To sai kuma Allah bai rubuta ba, Allah bai so ba, to duk yawansu Allah ya fi su. Allah mashi'arsa ita ce za ta fi ƙarfin tasu. Shine ma'ana fa'iza wujidat, in aka samu mashi'ar Allah, id mahalla kullu sababin, duk wani sababi, ɗan adam ba sababi ba ne, to sai ya zama cewa talasha, sai ya ƙare, sai ya tafi, sai ya durƙushe, sai ya lalace, ba zai iya tasiri ba. Amma in aka samu mashi'ar Allah tare da wannan sababin, sai ba wa sababin dama ya aiki. Mu abin da muke gani a idon mu wanda muke aiki da shi a yau da kullum shine sababin muke kallo. Shi yasa a tauhidi ake gaya mana mu daina dogaro akan sababi. Ko ka samu sababi, to ga dogara ga Allah subhanahu wata'ala, domin za a iya samun sababi, in ba mu mashi'ar Allah sababi ba zai aiki ba. Ashe kullum mutum mai tauhidi koma zuwa ga Allah. In ka roƙi Allah, ka dogara ga Allah, to Allah ne zai sa sababin ya zo ya maka aiki ko sababin baya so. Kun fahimci wannan abin? Allah shi ya mallaki zukata. In kana neman zukata su soka, to ka nemi Allah ya soka, sai Allah ya juyar da zukatan ɗan adam sai su soka. In kana son Allah ya baka wani matsayi na duniya, to ka nema agun Allah. In ka nema agun Allah ya yadda da kai, sai ya sa mutane sai su yadda da kai, sai su baka, in su ne sababi. Wanda ba shi da tauhidi bai sa'a ba a rayuwar nan. Allah ƙara mana tauhidi.
To mu je inda za mu samu wurin tsayawa, saboda ka'idan mu ta minti 55 ta cika. Sai ce wa inna ma tanfa'ul asbabu ma'a adami mu'aradati al-mashi'a, fa idza wujidat idmahalla kullu sababin wa zala kullu mujibin. To nan kuma zaka karanta kullu me mujib, ismu fa'il ne nan. Wa zala kullu mujibin, ba kullu mujabin ba, domin in ana zancen sababi, sababi mujib ne, ismu fa'il ne dama. Don haka idan aka sami mashi'ar Allah ta zo, to sababi duk sai ya ruguje, kuma wazala kullu mujibin, duk abin da ke wajabta samuwar wani abu shi ma sai ya kau, ya koma gefe. Don haka nan kaga can mujab, nan kuma mujib. Sai ku sa wasalin dan ku gane, inda kuma kun gane me ake nufi. Sai ce fali hadha qala, don haka ne ya ce walakin Allah yaf'alu ma yurid, amma fa Allah yana aikata abin da ya so ne, abin da ya nufi. To dole mu tsaya a nan din. In ya so darasinmu na gobe insha Allah sai mu tashi daidai kan wannan ɓangare na aya da kuma bayanan da za su biyo baya da fa'idojin da za mu ji na wannan aya, in Allah subhanahu ta'ala ya yassare mana ya hore. Da fatan Allah ya ƙara mana fahimta, fahimta ta daidai, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tabbata da sabati akan addinin Allah, akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadan mu ta wannan wata na Ramadan, ya sa wannan wata ya zama mana sababin gyara halayenmu. Muna roƙon Allah har yanzu ya ƙara ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya haɗa mana kawunan mu, duk inda musulmi yake Allah ya kusanto da su kusa da juna, Allah ya haɗa kansu, Allah ya sa su fahimci maslahar kansu. Allah subhanahu ta'ala kuma ya kaɗe musu sharrin maƙiyansu a ko ina suke ƙulle ƙullensu, Allah ya mai da su gare su. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu bisa hanyar daidai, ya kaɗe mana sharri kowanne iri, ya tabbatar mana dukkan alherin da muke so a nan duniya. Allah haɗa mu kuma aljanna. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.